Na fi ƙarfin talaka, babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ji yayi an rufe masa idanuwa, tuni ya riƙo hannun yana murmushi don ya san Karima ce. Ai kuwa ita ce ɗin. Ta zagayo gabansa tana dariya tare da cewa, kana tunani da yawa har na zo baka sani ba. Nur da ke tsaye a ƙofar gida tana hango abin da yake faruwa tsakanin Karima da Umar. Cikin fusata ta nufo wajen, tana zuwa bata yi wata wata ba ta ɗauke Karima da mari. A zabure Umar ya miƙe yana kallon ta tare da mamakin abin da ta yi wa Karima. A fusace ta fara magana, me yasa ke baki da hankali da zaki dinga shige wa namiji? Karima hawaye na zuba a idanunta ta shige cikin gida ba tare da ta yi magana ba. Umar ya kalli Nur sannan ya ce, wai ke me yasa ba kya son zaman lafiya? Ina ruwanki da ki shige man da take yi? Ko ni ɗin mijinki ne da zaki dinga mata wannan abun? Nur ta zuba masa idanuwa tana kallon yadda ya ɓata rai yana ta bala'i. Umar kuwa idanunsa ya rufe kawai bala'i yake. Yarinya mu zo gidansu muna cin arziki amma ki zabga mata wannan marin, to wallahi ba ruwana duk abin da ta yi miki tunda ke ɗin kika ja. Nur kuka ta saka tana cewa, ai dama na san ka fi son ta a kaina, to tunda haka ne yau ɗin nan zan tafi na barka a tare da su, sai ka ci gaba da zama da su. Tana gama cewa haka ta juya ta nufi cikin dajin da gudu tana kuka. Umar kuwa tsayawa yayi yana mamakin irin halin Nur ɗin. To meye zai dame ta don kawai yana wasa da yarinya shi da Karima? Hango ta yayi tayi nisa sosai ta fara ɓacewa ganinsa. Da gudu ya bi bayanta don ya ga alamar bata cikin hankalinta. Haidar yana kwance a ɗakinsa suna waya da Husna cikin jin daɗi. Hajiya Rahina ce ta shigo sanye da kayan bacci tana wani karairaya karairaya. Ɗagowa Haidar yayi da sauri jin an shigo, kuma sai a lokacin ya tuna bai kulle ƙofar ɗakinsa ba. Da sauri ya ce wa Husna yana zuwa tare da miƙewa zaune. Hajiya Rahina tana ƙarasowa ta faɗo jikinsa, da sauri ya ture ta yana miƙewa tsaye. Cikin tsawa Haidar ya fara magana, ke wace irin jakar mata ce wacce baki san ciwon kanki ba? Hajiya Rahina da ta tsorata da yadda ta ga Umar ɗin da yanayinsa yasa ta yi saurin ja da baya. Haidar ya ce, kina tunanin ni ma irin ki ne wanda yake da son duniya fiye da lahirarsa? To ba haka nake ba. Ni tun wuri ki fice min daga cikin ɗaki tun ban nakasa ki ba. Hajiya Rahina cike da ƙarfin hali ta ce, Umar ni zaka wulaƙanta? In ɗauko ka cin arziki sannan in baka duk wani gata kawai don na nemi mu ji daɗi shine kake min haka? To ina so ka sani ai dama daga gobe ka gama min aiki na, sai ka tattara ka koma wannan tsohon gidan naku ka ci gaba da rayuwa. Juyawa tayi zata bar ɗakin. A fusace Haidar yayi murmushi tare da cewa, Hajiya Rahina kenan. Ai sai dai in ce ke dai ki shirya kayanki a gobe ki koma zaman cikin prison. Juyowa tayi da sauri tana duban Haidar ɗin. Haidar ya kashe mata idanuwa sannan ya ce, yes, gobe zaki girbi duk abin da kika girba. Kuma ni ɗin da kike ɗauka a zaman Umar, to ba Umar ɗin ba ne ba. Ni ne dai Haidar. Ni na zo na maye gurbi na da kaina. Ai tuni Hajiya Rahina ta zube don ƙafafunta sun gaza ɗaukar ta ma. Umar wani murmushi yayi yana kallon ta sannan ya ƙaraso wajen da take a zube ɗin. Durƙusawa yayi daidai fuskar ta sannan ya fara magana. Kin ji abin tamkar a mafarki ko? Nan ya labarta mata komai da ya faru tsakaninsa da Umar. Sannan ya ƙara da cewa, ina so ki sani komai da kika aikata na sanar da hukuma dama. Wannan lokacin muke jira. Yanzu ke kuma zaki fara girbar abin da kika shuka. Wata dariya Hajiya Rahina ta tuntsire da ita kafin ta yi shiru tana kallon Haidar ta ce, tabbas a nan wajen zan ce ka ci ni da wasa, amma ka sani ba iya wannan shirin ne kaɗai shirri na ba, don duk yanda kake tunani ni ma na wuce haka. Haidar zuba mata idanuwa yayi yana mamakin ta. Me take nufi da tace haka? Ko dai akwai abin da tayi wanda bai sani ba? Katse sai tayi da cewa, tunaninka zan zauna a iya shirin guda ɗaya ne? To ka sani na fi ka sanin duniya, kuma ni ma ban fara aikata wannan shirin nawa ba sai da na san na shirya kauda duk wani abin da zai bani matsala. In har ka shirya tona min asiri, to ni ma a shirye nake da in fitar a shirye nake na tona maka asirinka. Haidar zuba mata idanuwa yayi yana kallon ta don bai fahimci abin da take nufi ba. Miƙewa tayi tana cewa, ina zuwa zan dawo. Fita tayi daga cikin ɗakin, kawai bin ta yayi da kallo don ya kasa cewa komai har ta fice. Ba a fi minti 2 ba sai ga ta ta dawo da waya a hannunta. Nan ta fara magana.
Tun dawowata daga Lagos na fahimci kai ɗin ba Umar ba ne ba. Tun daga lokacin na zuba muku idanuwa kai da shi, na ga gudun ruwanku. Tabbas na yi mamaki da har yanzu mahaifiyar Umar ta kasa gane kai ɗin ba ɗanta ba ne ba. Umar ya fi ka zubin ƙarfi da kuma kalar jarumta. Ta ya zan ga lokaci ɗaya ya koma kamar kai, kuma in yarda cewa shi ne? Ai ba zai yiwu ba. Tun daga nan na sa ido sosai a kanku har Umar ya samu damar tserewa daga wajen da na tsare ku. Ko zaka tuna shekaran jiya abin da ya faru da kai wajen ƙarfe 1n dare? Haidar miƙewa yayi ya fara tunani. Tabbas shekaran jiya yana bacci ya ji shi kamar cikin wani yanayi wanda ba zai iya tantance a wanne yanayi yake ba. Dariya Hajiya Rahina ta yi tana tafa hannu, sannan ta miƙa masa wayar hannunta tana cewa, gashi nan ka sha kallo lafiya. Ina da kwafi ɗinsu kala-kala har ƙawayena na turawa, ko da zaka yi min wani abu. Ansar wayar yake jikinsa sai rawa yake yi don bai san ma ta yi masa ba. Yana amsa ya ce, in ka gama gashi ka zo muyi magana don ka faɗa min abin da ka yanke. Tana gama cewa haka ta fice daga cikin ɗakin baki ɗaya ma. Haidar yana buɗe bidiyon ya gansa tsirara. Gefe guda Hajiya Bilki wacce ya ɗauka a matsayin uwa ita ma tsirara tana bacci. Sai kuma Hajiya Rahina ita ma gefe tsirara. Sai tuni wayar ta faɗi daga hannunsa. Dafa kansa yayi yana jin tamkar ya fasa ƙara. Yaushe wannan la'ananniyar matar ta faki idonsa ta yi masa wannan abun? Hawayen da ke gangarowa a idanunsa ya shiga gogewa. Tabbas a yau ya san Hajiya Rahina ta wuce duk yadda yake ɗaukar ta. Zama yayi wajen idanunsa ya kaɗa yayi jajir, ya rasa abin da zai yi. Kawai hawaye yake ta zubarwa. Umar bin Nur yake da gudunsa amma tana neman yi masa nisa. Da ƙyar ya samu ya sha gabanta yana maida numfashi. Kuka ta sa masa tana faɗin, ka fi son waccan banzan yarinyar a kaina ko? Shi dariya ma ta bashi don abin nata tamkar wata ƙaramar yarinya. Cikin sigar lallashi ya fara magana da cewa, me yasa kike faɗin haka? Karima tana da mutunci kuma tana girmama mu. Amma ke duk ba kya gani? Kuma ta ya ke da muka zo tare a ce na fi son wacce muka haɗu a hanya? Na san kuma ba jimawa za mu yi ba za mu bar su mu tafi. Ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji? Kina kallon yadda gwaggon take yin hidima da mu. Ko don hakan ai kya saki jiki mu ci gaba da zama kafin mu tafi. Nur ta turo baki tana cewa, in dai da gaske kana son in saki jiki to ka min alƙawari zaka daina kula Karima. Umar ya kalle ta sannan ya ce, wannan alƙawarin ba zan iya ɗauka ba saboda ban iya gaba da mutum ba ko da kuwa faɗa muka yi. Bare kuma babu abin da yarinyar ta min. Nur ta kuma canza fuska sannan ta ce, tunda ba za ka iya ba, ina so in Allah ya kai mu gobe mu bar musu gidansu mu koma gida, na gaji dama. Umar ya amsa da Allah ya kai mu, dan shi ma yana son komawa gida dan yana son ganin halin da innarsa ke ciki. Haidar yana nan zaune har Hajiya Rahina ta kuma dawowa cikin ɗakin. Dubansa ta yi ta ga ya koma tamkar mutum-mutumi. Zama ta yi kusa da shi tana ɗauke wayarta. Sannan ta ce, ka rufe nawa asirin, ka dawo min da takardun kamfani na gaskiya, sannan ka mallaka min duk ƙadarorin da nake so na mallaka. Ni ma zan rufe asirinka tare da goge wannan bidiyon. In har kuma ka ƙi aikata hakan, to tabbas zaka samu labarinka a social media. Don tuni na shirya tsaf da yaɗa hotunanka in kuma sanar da cewa wannan matashin da kuke gani ya nakasa mahaifinsa, sannan kuma ya maida matan mahaifin nasa matansa. Duk maganganun da Hajiya Rahina take, Haidar na jin ta. Kalmar ta ƙarshe ita ce ta sa shi rintsa idanunsa, yana jin kamar ya shaƙo ta ta daina numfashi. Har Hajiya Rahina ta miƙe ta bar cikin ɗakin, Haidar bai motsa ba. Can dabara ta faɗo masa, nan ya shiga kiran wayar DPO, sai da yayi masa kira uku sannan ya ɗaga. Haidar ya shiga shaida masa komai da yake faruwa da kuma tuggun da Hajiya Rahina ta kuma shiryawa. DPO ya duba agogo sannan ya ce, yanzu ƙarfe 2n dare, amma zan turo yarana su zo su tafi da ita yanzu. Haidar ya ce, yauwa, hakan shine mafita, don wannan matar in ba a yi gaggawar damƙe ta ba akwai matsala. DPO ya ce, kar ka damu, insha Allah zan turo su yanzu. Dama don kana dakatar da mu ne, da tuntuni yanzu ta daɗe da shiga hannu. Bayan sun yi sallama, sai a lokacin Haidar ya ji wani kuzari ya ziyarci jikinsa. Da sauri ya miƙe tare da fitowa daga ɗakin don yana so ya je ya buɗe gate tun kafin su ƙaraso, don baya so mutanen da ke cikin gidan su fahimci komai. A can ɓangaren su Umar kuwa, ko da suka dawo gidan bayan sallar isha'i, Umar ya samu gwaggon Karima a ɗaki bayan sun taɓa hira, ya shaida mata gobe in Allah ya kai mu za su wuce don komawa gida. Gwaggo sosai ta ji ba daɗi. Cikin sanyin jiki ta dubi Umar sannan ta ce, ko dai Karima ta yi muku wani abun ne? Dan na ga ta shigo ɗazu a wani yanayi, kuma na tambaye ta ta ƙi faɗa min. Umar ya yi murmushi sannan ya ce, ko kaɗan, babu abin da Karima ta yi mana. Karima yarinya mai hankali, a zaman mu da ita babu wani abu da ta yi mana na ɓacin rai, sai na son barka. Ta ɗauke ni tamkar yayanta, haka daidai gwargwado tana girmama Nur ita ma. Gwaggo ta yi ajiyar zuciya tare da jan goron numfashi ta ce, ban san me yasa bana son ku tafi ba, duk da na san wata rana dole sai kun tafi. Babu abin da zan ce sai dai na yi muku addu'ar Allah ya kuma tsare ku, sannan Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu da alkhairi. Umar ya amsa da amin, jikinsa shi ma duk babu daɗi. Hajiya Rahina tana cikin ɗakinta a kwance tana murmushi. Tabbas ta san yanzu Haidar bai da mafita banda yayi mata biyayya. Jin an turo ƙofar falonta da sauri yasa ta miƙewa. Haidar ne tare da wasu 'yan sanda guda uku, mace ɗaya maza biyu. Kafin ta yi wani yunƙurin tuni suka saka mata anka tare da tasa ƙeyarta suka fito da ita. Hajiya Rahina sai neman fahimtar da su take. Tana ta shiryo ƙarya amma ba wanda ya bi ta kanta. Washe gari tun asuba su Umar suka yi wa gwaggon Karima sallama. Karima kuka take kamar wacce aka yi wa rasuwa. Tabbas iya zaman nan da su Umar suka yi sun yi sabo shi da ita. Shi kansa ba dan ba yadda zai yi ba, da ba inda zai tafi ya bar ta. Nur kuwa sai zabga mata harara take tamkar ta rufe ta da duka. Karima ta ciro wani zoben ta ƙulla a hannunta ta miƙa wa Umar tana faɗin, ba ni da abin da zan baka sama da wannan zoben. Don Allah ka dinga tuna ni, don na san ba lallai mu sake haɗuwa ba. Umar ya amshi zoben ya sa a ƙaramin hannunsa, sannan ya sumbaci zoben yana cewa, na yi miki alƙawari zan dawo wani lokacin don in gaida Gwaggo, kuma ba zan taɓa mantawa da alkhairinki a gare mu ba har abada. Karima ta yi murmushi tana goge hawayen ta ce, da gaske za ka dawo wata rana? Umar shi ma murmushin ya yi sannan ya ce, zan dawo, amma ki goge hawayen da suke zuba a wannan kyakkyawar fuskar naki, bana son gani. Nur da ke tsaye a nesa da su amma duk tana jin abin da suke cewa. Ai ji tayi wani abu ya tsaya mata a ƙirji, baƙin ciki tare da ɓacin rai. In ba za ka tafi ba ni zan wuce, kana wani biye wa banzar yarinyar nan. Karima ta kalle ta tare da galla mata harara, ita ma ta ce, za ki iya tafiya don ban gaji da ganinsa ba. Sosai Umar ya yi mamakin yadda Karima ta iya tsiwa. Ashe dama ita ma tana da baki, amma ba ta tanka Nur duk abin da take mata. Nur ta dube ta a fusace sannan ta ce, ki bari in sa da ke sai ki yi magana, stupid kawai. Umar gudun kar Gwaggo ta jiyo ya sa ya yi wa Karima sallama suka ɗau hanya. Tun a labarin kama Hajiya Rahina ya bazu, Hajiya Bilki sosai ta dinga mamaki yadda Haidar ya aiwatar da komai ba tare da saninta ba. Ko da ta samu Haidar da maganar bai rufe mata komai ba, ya shaida mata tun daga kan tsare sa da Hajiya Rahina ta sa aka yi ta kawo Umar gidan, har yadda Umar ya taimaka masa da yadda komai ya faru tsakaninsa da Hajiya Rahina. Sosai Hajiya Bilki ta jinjina lamarin Hajiya Rahina, har kuka ta yi tana mai addu'ar Allah kuma ya nisanta su da sharrinta. Sai ƙarfe 2 sannan su Umar suka shigo gari. Nur ta tsayar da Napep har ƙofar gida, don sai ta je gida za ta anso kuɗinsa ta bashi. Umar da ba zai shiga ba, amma ganin tana neman fitowa ita ma yasa ya shiga suka tafi tare. Ƙofar gidan su Umar aka fara zuwa don shine a kusa. Nur da Umar ya zo fita ta kalle sa sannan ta ce, zan zo gobe in Allah ya kai mu, don ka bani labarin yadda ka samu kanka a gidan da muka gudo. Umar ya ce, ba sai kin zo ba, in na samu lokaci ni zan zo sai na gaya miki. Bai jira cewar ta ba ya wuce abinsa. Bin sa ta yi da kallo tana murmushi, tabbas shi ɗin na musamman ne. Umar bai shiga gida ba, zuwa yayi wajen Sani mai kanti ya zauna. Face mask ya saka don yana gudun kar ya shiga gidan ya ci karo da Haidar. Zai zauna a nan har zuwa lokacin da Haidar zai zo, sai ya fito su haɗu su yi magana. Nur tana zuwa ƙofar gidansu ta fito tare da shaidawa mai Napep za ta shiga za ta aiko masa da kuɗinsa. Mai Napep ya fito yana cewa, haba Hajiya, ni ba wawa ba ne, so kike ki shiga ki bar ni a nan wajen ina jiran ki in ji shiru? Wani takaici ne ya kama Nur, wai kamar ita akan kuɗi Napep za a tozarta ta? A fusace ta shiga ƙwalawa mai gadin gidan nasu kira. Ai kuwa da sauri ya buɗe gate yana tozali da Nur, ya ƙaraso da gudu yana faɗin, ranki ya daɗe, da gaske ke ce ba mafarki nake ba?
Nur ta galla masa harara tana faɗin, "Bana son shirmen nan na banza." To masu sauraro.